Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da sakatariyar wani shirin tallafawa matasa mai taken Generation Unlimited a ofishinsa da ke Abuja. Shirin, wanda asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ke jagoranta, na da burin haɗa matasa miliyan 20 da ilimi, koyon sana'a da damar samun abun yi nan da shekara ta 2030. A yayin taron, mataimakin shugaban ƙasa, wanda Sanata Ibrahim Hadejia ya wakilta, ya ce wannan sakatariyar za ta taimaka wajen hanzarta aiwatar da shirin tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin gwamnati. Ministan tsare-tsaren kuɗin tattalin arziki Abubakar Bagudu ya ce shirin ya yi daidai da manufofin gwamnatin tarayya na bunƙasa tattalin arziki a matakin unguwanni. Haka kuma ƙaramin ministan ilimi Suwaiba Ahmad ta tabbatar da cewa ma'aikatar za ta yi amfani da shirin wajen tsara koyar da sana'o'i. Da ta ɓangaren, wakilin UNICEF a Najeriya Wafa Adelatif ta bayyana ƙaddamar da sakatariya a matsayin babban mataki na nuna ƙudurin Najeriya wajen bunƙasa matasa da samar da ayyukan yi. Shirin na da nufin rage rashin aikin yi a tsakanin matasa tare da ba su damar dogaro da kansu. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga FBN Hausa International.